Sai wannan mai suna user ya ce wannan mujarrab ne, wallahi azim, akan yaro na da na rasa maganinsa. Suratul Yasin na sa shi yake karantawa kullum da daddare. Wallahi ni dai kawai sai na nemi ciwon nasa na rasa.
La ilaha illallah. To mun gode ba Allah. Wannan ai Yasin tana da ƙarfin gaske. Na taɓa ba da sirrinta cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a karanta ta da mai lalura ko cuta ko ta lalurar da ba a gane kanta ba, ko ta kuma tafi ƙarfin kuma me riƙa karanta Yasin. To alhamdulillahi da kace wallahi wallahi mujarrabu ne, wannan gaskiya ne. Sau da ayar Allah gaskiya ne, ko baka rantse ba ma hakan take. To balle kuma hakan take, dan mu ba ma ɗaukan abin da ya saba shari'a mu ce za mu yi shi, ba masu Allah kiyaye mana. Kuma bayan haka dukkan abin da za mu bar muna son mu gyara tauhidin kowa. To saboda haka mun gode wa Allah da baiwar da Allah ya ba mu da hikiman da Allah ya mana. Akwai da Allah ya ba su wanda ya fi wannan, amma ba sa iya fita su taimaki al'umma. Akwai wadda kuma ba su kai mu ba, sun ƙi kuma su taimaki kowa. Akwai wadda kuma suna son su yi taimakon, ba su da abin taimakon. To mu mun gode Allah, Allah ya ba mu duka, ya ba mu cefane, kuma muna taimaka al'umma. Wanda bai da shi, ₦50, ₦100, ₦200, har 500 muna kyauta kyauta fi sabilillahi. Wadda kuma ya zo neman addu'a ko neman taimako, mukan bashi, mu bashi kuɗin mota ya koma. Duk wannan kyauta ce ta Ubangiji, muna gode mishi.